Ayan Alkur'ani. Yawwa, a fa'idan da za mu ba da yau na ayan Alkur'ani ne. A duk wanda yake so Allah ya buɗa masa, ya samu ci gaba a rayuwa, yawwa, rayuwansa ta gaba, ya samu ci gaba matuƙa, ya samu ci gaba matuƙa a rayuwansa, ɓangaren harkan kuɗi ne da kuma ɓangaren yau da kullum ne, yana son ya samu ɗaukaka, to Allah yadda ya dinga karanta Suratul Waqi'ati idan zai kwanta ƙafa ɗaya. Yawwa, Suratul Waqi'ati, iza waqa'atul waqi'a, zuwa ƙarshen ta ƙafa ɗaya. In Allah yadda zai ga ci gaba, kana ma yi farin ciki zai ta zuwa maka da harkoki cikin ikon Allah da daɗifi. Yawwa, insha Allah, insha Allah, wannan shine fa'idan da za mu ba da na yau.
To Allah ya saka da alkhairi. A wannan lokaci kuma muna gabatar muku da magungunan da muke fitarwa ta wannan cibiya tamu mai albarka. Akwai magani ingantacce ga masu fama da larura ta basir. Wannan magani zai taimaka muku ƙwarai da gaske, ku dai ku tuntuɓe mu domin samun ƙarin bayani dangane da wannan magani. Shi wannan magani abin mamaki ba shan shi ake ba, ba kuma shafa shi ake ba. Amma idan kun biyo mu, wanda basir yake damunsa, wanda wata larura take damunsa ta cikin ciki, yana jin matsaloli masu yawa, ko ya tuntuɓi malam ta kan wannan lambobi, insha Allahu za a taimaka masa ya samu waraka akan abin da yake damunsa. Wannan kenan. Mune wa malam fatan alkhairi da sauran waɗanda suke ba mu goyon baya wajen taimaka mana wajen wannan shiri ya je ga inda ba a taɓa tsammani ba. Ga waɗanda suke dafa wannan kamfani namu take ci gaba, wannan cibiya tamu tana wa kowa da kowa fatan alkhairi. A nan za mu ja labulen shirin muke cewa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.